وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Laraba, watan Shawwal yana da kwana 22, 1445 Hijiriya, yau kuma 1 ga watan 5, watan Mayu, shekara ta 2024 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci na Triumph da ke cikin ƙwaryar birnin Kano domin ci gaba da karatun da muka saba a littafin Muktasar Sirati Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa Siratu Ashabil Ashara na Abdul Ghani Al-Maqdisi, Allah ya kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 600 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine zaman mu na 112. Kamar da muka saba, muna bijiro da abin da ke cikin littafin, sai kuma mu yi ƙarin haske da fashin baki. Wani lokacin sai mu ɗau dogon lokaci mu koma cikin nassin littafin. A yanzu muna cikin kissar Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Mun yi zama 25, wannan shine zama cikon na 26 a ta'aliki da muke akan rayuwarsa. Alhamdulillah, bayan mun gama da diwanin Sayyidina Aliyu, to yanzu mun zo gaɓar ƙarshe a tarihin Sayyidina Aliyu, shine rasuwarsa. To amma kafin mu je zuwa ga rasuwarsa, akwai buƙatuwar mu san wasu muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko, mu sani da cewa Sayyidina Aliyu shahada yayi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kashe shi aka yi, a wanda suka kashe suka zalunce shi kuma suka zalunci addinin musulunci. Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi shine ya kashe shi. Abu na biyu, mu sani cewa kashe shin da aka yi yana da sababi da fitinar da aka shiga ciki ta kashe Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Duka idan ba ku manta ba, mun ba da cikakken tarihin alfitna wacce ta kai ga kashe Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Da haka ba buƙatar sai mun sake maimaita ta. Bayan kashe Sayyidina Usman, an zo an taru an yi Sayyidina Ali mubaya'a. Mun faɗi yadda aka yi mubaya'a jiya da Sayyidina Ali ya karɓi mubaya'a. Mun ji tsawon lokaci da aka ɗauka, 'yan watanni, Sayyidina Aliyu na ƙoƙarin ɗora gwamnati akan turba, wanda wannan ya sa wasu daga cikin sahabbai ba su fahimci hikimar jinkirin kame waɗanda suka kashe Sayyidina Usman da hukunta su ba. Alhali wasu suna nan a cikin Madina, wasu kuma sun riga sun koma garuruwansu. To wannan ya sa wasu daga cikin sahabbai abin bai musu daɗi ba. Kamar yadda kuka sani, an kashe Sayyidina Usman a 18 ga watan Zulhijja a shekara ta 35 bayan hijira. Wannan ya sa Talha da Az-Zubair suka fita zuwa Makka, suka je suka haɗu da su Ya'la ibn Umayya da Hafsa Ummul Mu'minin da Aisha da tawagar sahabbai da yawa akan cewa ga abin da yake faruwa a Madina, kuma gashi har zuwa yanzu ba a ji Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yayi magana ta ɗaukar mataki akan waɗanda suka kashe Usmanu ba. To mu ya kamata kada mu zuba ido akan wannan zalunci da aka yi wa ɗan uwanmu, mu bi waɗanda suka yi kisan nan mu ladabtar da su. Wannan hukunci da suka yanke shi yasa aka tafi neman ina suke. To kamar yadda muka sani, sun warwatsu, akwai wasu a Madina. To suka yi shawarar cewa a tafi Madina mana. Aka ce to ai idan aka je Madina za a je a yi abin da ba a so ya faru, shine rikicin da Sayyidina Usman ya so kai ya faru a Madina zai zo ya faru. Aka ce to abin da za a yi, to a tafi mana a riske su a Kufa ko a je Basra. Ƙarshe dai aka yanke shawarar to a tafi Basra. Aka tafi Basra. To kafin su ƙarasa Basra, dama tun da an riga an ɗau wata 4, kun ga ba zai yiwu a ce gari ya zauna ba shugaba ba jagora ba. Tuni Sayyidina Aliyu ya tura Usman ibn Hanif A matsayin shine jagora, kamar shine gwamna kenan a wannan gari. Lokacin da aka labari sai ya yaɗu cewa ai fa gashi nan an ji labarin cewa tawaga ta taso daga Makka ta nufo Kufa, ta nufo Basra domin neman waɗanda suke da yawu akan kashe Sayyidina Usman, tunda wasu an san su manya-manyan mutane ne 'yan siyasa. To a lokacin Hafsa ta yi shirin tafiya, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Abdullahi dan Umar ya zo ya tsoratar da ita Allah, ya nuna mata ba shi da ra'ayin fitatta, fitatta ba ta da ba alkhairi. To Nana Hafsa ba wai ta fasa ra'ayin a hukunta ba ne, sai ta ce to ita ai mata uzuri ba za ta tafi ba. Nana Aisha sai ta jagoranci mutane suka tafi. Ita ma sai da aka je daidai wajen wani ruwa da ake kiransa Ma'ul Hau'ab. To a lokacin nan ne sai ta ji ana karnuka suna haushi. Sai ta ce jama'a, wannan ruwan ya sunan wannan ruwan? Aka ce sunansa Alhawa. Sai ta ce to ma azunnuni illa raji'a, ni fa zan koma gida. Me ya faru? Suka ce ai mun ji. Ta ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a cikin ku akwai wacce karnuka za su yi mata haushi a daidai wani ruwa da ake kiransa Hawa. To su Talha su Zubairu suka nuna mata cewa ai wataƙila zuwanki ya janyo Allah subhanahu wataala ya kaddara a yi sulhu, a samu daidaiton al'amari, don haka ki haƙuri a ƙara sana. Na Aisha ta yi haƙuri, daga baya ta yi nadamar zuwanta, don ta taɓa gamuwa da Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara da a gare shi, take cewa me isa ba kai mun adalci ba? Fi ma ma'ana qauliha, tace launa haita ni nan ta haita ka tashi sai ka hana ƴar uwarka, ni ma da ka hana ni da ba zan ce ba. A lokacin Ummu na Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, suka isa garin, suka yada zango kafin su shiga Basra, sai suka aiki wa da gwamnan sako cewa ga sunan sun shigo. To shi kuma gwamna ya ce gaskiya ba zai ba da dama a shigo a yi ɗauki ɗaiɗai a garin da yake jagoranci ba a matsayinsa na wakili da aka ba shi amana, sai in Amirul Mu'minin ya ba da izini. Waye Amirul Mu'minin? Sayyidina Ali. To ya aike wa da Sayyidina Ali, su kuma waɗanda suke du'atul fitna ɗin da suke cikin Basra sai suka ce to ba mu aka zo nema ba, ai kwa ga mu an tara an samu. Su kuma sai suka fito, sai suka taru wannan tawaga. To sai rikici ya hautsi ne tsakanin tawagar Ummuna Aisha da kuma tawagar 'yan ta'adda na cikin Basra. To a nan ne aka yi faɗa, aka yi kare jini biri jini, kamar da Bahaushe ke cewa, wanda ya kai ga aka yi musu kisan ƴaƴan kaɗanya, aka yi musu kaca-kaca su waɗannan ƴan ta'adda. Ba a musu kaca-kaca, sai ƴan uwansu da raguwar ƴan jam'iyyar sai suka ce to ai fa ba za a zo har gida a musu takakkiya ba, wallahi sai sun ɗau fansa. Sai suka fara shirin ɗaukar fansa. Sai labari ya isar wa Amirul Mu'minin Aliyu. Jin cewa akwai waɗannan jigajigan sahabban, hankalinsa ya tashi. Nan take ya shirya runduna mai tarin yawa, ya ɗauki amanar Madina ya danƙa ta a hannun Tammam ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya fito. Ko a lokacin sai da Sayyidina Aliyu ya istirja, ya ce in ba a yi wasa ba shi kenan an salwantar da mas'alar jinin Sayyidina Usman, saboda mutane sun ɗau hukunci a hannunsu. Yanzu saɓanin da ke tsakaninmu kuma zai ba wa su waɗanda suka kashe Usman Ibn Affan dama su shige cikin saɓani. To Sayyidina Ali ya tara runduna zai tafi. Suwa zai ɗauka? Mala'iku za a sauko masa da su ko aljanu zai yi? Ba mutane ba dai. Kuma in aka ce an kafa gwamnati, to gwamnati tana duba suwaye za su iya yi mata aiki su biya mata buƙatunta. Akwai lokacin da kuma gwamnati take haƙura ta cije ta tafi da mutanen da ba ta ƙaunarsu kuma ta san cutar da ita suke, amma ƙin tafiya da su ɗin, cutar da za ta faru saboda ƙin tafiya da su, wato ta fi yawa fiye da a tafi da su. In an tafi da su za a iya sa musu ido, amma aka bar su kuma za a su iya haifar da wata matsala ta siyasar da ba za a ji daɗin ta ba. Da haka idan ka ga jagora na siyasa ko na mulki yana tafiya da mutane, kar ka zato dukkan su 100% ƙaunar su yake, suna ƙaunarsa. Akwai wanda ba yadda ya iya ne, maslaha kawai ya biya tafi da su. To da Sayyidina Aliyu ya kaɗa kugen yaƙi irin wannan, akwai lokacin da ake cewa wane da wane ku fito, akwai lokacin da ake kuma ba da sifa, a ce duk mai sifa iri kaza ya fito. In ya so aka duba aka ga ba a ga ko ba a ga wani ba, Kuma ya cancanta, to sai ya aike masa ya zo. To Sayyidina Ali, Allah ya kare ta a gare shi, sai ya zama mutanen da suka bi shi tawaga ce iri biyu. Akwai da yawa daga cikin waɗanda sun zo Madina ne don kashe Sayyidina Usman. Kuma ko da aka kashe Sayyidina Usman, su suka fara zuwa suka riski Sayyidina Ali suka yi masa mubaya'a. Su suka fara yi masa mubaya'a. Kuma Sayyidina Aliyu ya san su, kuma duniya ta san su. Amma kuma yanzu ga su sun zo sun babbake a cikin gwamnati, sun nuna da su za a yi. Yanzu Sayyidina Aliyu ƙalubale nawa ne a gabansa? Na ɗaya, tabbatar da tsari na jagoranci kamar yadda Sayyidina Rasulullah sallama da Abubakar da Umar da Usman suka yi. Na biyu kuma, wa'annan magautar da suka kashe Usmanu dole a tsaida da hukuncin Allah a kansu. Na uku kuma, ƙoƙarin ɗinke ɓaraka don kar a raba masa hankali. Yanzu idan ya ce bari ya fara bi ta kan waɗanda suka kashe Sayyidina Usmanu, ba mamaki irin dalilin da yasa suka kashe Sayyidina Usman shi ma su ce yanzu za su ce za su kashe shi. Ƙarshe ya shagala da faɗa da su. Shi kuma Sayyidina Aliyu ba wannan yake so ba. Ya fi so a yi musu ƙofar rago, a tara su a wuri guda, a ƙaddamar musu da hukuncin Allah. Yanzu zai tafi, an ba da sifa, su ma sun fito. Sayyidina Ali in ya ce musu ku koma, to ya janyo wa kansa kamar ya ki tikitin rigima, ya ƙara raba wa kansa hankali ke. To da haka Sayyidina Ali sai bai hana su. Bal ma wasu daga cikin su ma suna riƙe da tuta. Sayyidina Ali sai ya taho. Ko da Sayyidina Ali ya zo, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bai ƙarasa zuwa inda suke ba. Bai ƙarasa zuwa inda suna na Aisha suke ba. Shi ma sai ya da zango. Da ya da zango sai ya tura ‘yan aike akan cewa to fa su je su sanar da cewa gashi ya zo, kuma a je a samu a tattauna tsakanin su al-Miqdad, Allah ya ƙara yadda a gare su, da sauran wanda Sayyidina Ali ya tura su su tattauna da suna na Aisha, kuma su gamsar da su, su nuna musu cewa wannan matakin da suka ɗauka kuskure ne. Suka je sun so su zauna da Aisha, ta so a zauna da ita, amma suka ƙetare suka ce tunda ita mace ce, a matsayinta na uwa ta bari a zauna a tattauna da maza, tunda magana ce ta shari'a, aka ba ta dalili na shari'a kuma ta gamsu. Aka zauna da su Az-Zubair ibn al-Awwam, su faɗa a faɗa, su faɗa a faɗa, har zuwa lokacin da su Zubairu suka gamsu, suka yarda cewa eh, ƙwarai da gaske haƙiƙa matakin da suka ɗauka na ɗaukar doka a hannu ba su yi daidai ba. Abin da ya fi shine su ba wasu, tunda su ba su fahimci manufar Sayyidina Ali ba, amma Sayyidina Ali ya sa an fahimtar da su sun gane. To tunda sun gane, to me ya kamata a yi shine a sallama wa, a ba wa doka dama ta yi aiki. Yanzu a mun yadda mun amince, amma mu ma da sharadi, ga dalilin mu, sharadin mu shine kar a bar wannan matsalar ta tafi a banza. Ba sai na karanto muku dalilin sharaɗan ba, duka an san su a wuraren su, kuma la'alla a wata ran za mu iya giftawa ta kai. To shikenan, Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wakilansa da kuma su Talha bin Zubair suka haɗu akan waɗannan ƙa'idoji na sulhu. Aka ce to yanzu zuwa gobe a haɗu a rubuta takarda ta sulhu, a tsaya a haɗu gaba ɗaya akan ba wa gwamnati dama ta saka lokacin da za a ladabtar da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Abin da aka rabu da shi kenan, ana ta munna, su Talha suna munna, su ma ɓangaren Sayyidina Ali aka je aka Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya amince yadda ya ji daɗi. To a lokacin a cikin daren, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tarihi suka kawo, sai manya-manyan waɗanda su ne jagorori da kusoshi na jam'iyyun da suka yi haɗaka aka kashe Sayyidina Usman, kuma sun biyo Sayyidina Aliyu, sai suka haɗu suka yi mitin. Aka tattauna akan cewa to fa idan har sulhun nan ya tabbata, to fa an yi sulhu ne akan mu, tunda an san mu ne muka yi wannan aika-aika. Me shawara? Kowa ya tashi ya ba da shawara. Ashtarun Nakha'i, Abdullahi bin Saba da da yawa daga cikin su, kowa ya tashi ya faɗi ra'ayinsa. Ƙarshe ra'ayin da aka ɗauka Shine ra'ayin da shedan ya musu shifta akan cewa kada ku bar sulhun nan ya kai gobe a yi shi, dan in aka yi shi gobe to ƙarshe ku ne za ku kwana a ciki. To ya kamata a yi? Duk waɗannan maƙiyanmu ne, kawai mu afka musu da sara, ku tara yaranku, ku fahimtar da su haɗarin barin sulhun nan zuwa gobe, ku raba su runduna biyu, kar ku damu, wasu su shiga can su yi musu sara, wasu ma su shiga can su yi musu sara. Dalili kuwa shine idan mutanen Sayyidina Aliyu suka ga an rufan musu a cikin dare, wa za su ce? Waye suspect na farko? Mutanen su Zubairu. Idan su Zubairu suka ga an rufan musu, suwa za su ce? Su Sayyidina Ali. Kowa zai tuhumi kowane ɓangare da cin amana, tunda yanzu an ce an fahimta da Sayyidina Ali ba yaƙi ya zo yi ba, su ma sun zo ne kama waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Saboda haka Allah ya kaddara cikin hikimarsa wayannan makiya suka far wayannan ɓangarori biyu da yaƙi. Kowane ɓangare sai ya zaci cewa abokanan sulhun ne suka ha'ince shi. Ana kabbara, ana tafka yaƙi, ana ta bugawa, ana kada mutane, ana kashe mutane. Amma tuni Sayyidina Ali ya fahimta, Az-Zubair ya fahimta, Talha ya fahimta, Ummul Mu'minin Aisha ta fahimta, da kuma da yawa daga cikin masu basira cikin waɗanda suka halarci wajen duka sun fahimci cewa shedan ya shigo cikin al'amarin. Shi yasa zaka ga a yaƙin Jamal, wannan shi ake kira da yaƙin Jamal, ai baka ji an rawaito cewa Sayyidina Ali ya kashe ko mutum ɗaya ba. Bal ba Sayyidina Ali yana ta ƙoƙarin yadda za a yi ne a bar yaƙin. Shi kuma Zubairu tun daga ƙa'idojin da aka bashi yayi iyayensa abin yaki, ƙarshe ya fice ma gaba ɗaya, ya tuba ga Allah, ya bar filin yaƙin gaba ɗaya. Yaje ya samu can wani kogo yana sallah yana nafila. A nan aka samu wani la'ananne Amr ibn Jurmuz ya bi shi ya kashe shi. Shi ma Talha yana ƙoƙarin tattara inasa inasa tunda abin ya fi ƙarfin sa ya bar filin dagar. A nan ne aka wurgo wata kibiya ta cike shi a cinya, sai da ta ratsa cikin dokin, dokin ya dinga jansa har ya mutu. Ka'ab ibn Siwar bayan maza maza izo wurin Sayyidatuna Aisha ya ce, to ita kuma Aisha ta fito filin dagar, amma kun ga ai ba za ta shiga ba. Ita dai ta fito ne don ta bawa mutanen da take tare da su kwaba kuma ta ƙarfafe su. To an mata darbuka kamar irin ɗakin nan da ake yi akan raƙumi, wanda in sarki yana hawa zaka ji wani doki ana cewa amaryar sarki, sai kaga an rufe wani a waje nan, darbuka ake ce masa. To Ummu na Aisha tana cikin wannan darbukar tana ganin abin da yake faruwa. To shine Ka'ab ibn Sur al-Azdi qadi al-Basra ya garzaya wajen ta ya ce, ya umma, ya ke uwanmu, idan fa biki wani abu ba, adriki alqaw, ki maza maza ki riski wa'annan, ki riski al'amarin mutanen nan, kar a karar da kowa a filin dagan nan. Tace to ya za a yi? Ka je ka tsoratar da su Allah akan su dakata. Sai ya ɗauki alƙur'ani, ya ɗau mushaf, ya shigo tsakiyar filin dagan, ya ɗaga alƙur'ani yana cewa ayyuhan nas, ana Ka'ab ibn Sur qadi al-Basra, ku sani ni ne wanda kowa ya san shi nan mai kima da daraja, alƙalin Basra. Ku ji tsoron Allah, ku kalli wannan littafi na Allah, ku dakata da yaƙin nan, a daina wannan kisan, a tsaya a duba wannan lamarin. To inda zaka tabbatar da akwai da sisa, aiko sai aka rufan masa, aka yi kace-kace da Qur'anin da yake hannunsa kuma aka kashe shi. Ai ka san Sayyidina Aliyu ba zai taɓa umartar mutanensa da su yi haka ba. Talha da Zubairu da Aisha ba su taɓa umartar mutanensu da su yi haka ba. Kai ka san dole inna wara al-akamati ma wara'aha, dole akwai waɗanda su suka kitsa wannan abu. To a nan ne fa fili ya yamutse. To lokacin da su waɗannan ma'abuta fitinar suka ga haka, to sai suka ga abin da ya kamata ma to a ƙara sa a kashe na Aisha mana da kanta. In yaso kun ga ai za a ce tawagar sai na Ali ta kashe na Aisha. Alabishi an sake murƙo wata fitina da za ta ƙara hautsi da tsakanin musulmai.
To sun yi kan inda Nana Aisha take, an kewaye wajen. To a nan ne Nana Aisha da ta ga haka sai ta fara cewa uzkurullah ya bani yadhkurullah wa yawmal hisab. Ya ku ‘'ya'yana, ku tuna Allah, ku tuna ranar alkiyama. Ya bani yadhkurullah wa yawmal hisab. To da ta ga ina ba su saurari ta ba, to sai ta fara cewa Allahumma al'an qatlata Usman, Allah ka tsine wa waɗanda suka kashe Usman. To nan take sai mutane suka dinga maimaitawa Allahumma al'an qatlata Usman. Kan kace mai wannan filin ya ɗauka ana ta Allahumma al'an qatlata Usman, Allah ka tsine wanda suka kashe Usman. Har sai na Aliyu ya ji ya fara fahimtar me ake cewa, ce jama'a me ake cewa, aka ce ai ga abin da ake cewa. Sai ce to ai ni ya fi cancanta da in yi wannan addu'ar, Allahumma al'an qatalta Usman fi sahal wal jabal, Allah ka tsine waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, sawa'un a cikin suna kan dutse ne ko a ƙasa, duk inda suke Allah ka tsine musu. A lokacin ne fa da aka fahimci cewa target ɗinsu shine su je su kashe Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To sai Sayyidina Aliyu ya ba da shawarar cewa a ɗauke Nana Aisha daga wajen gaba ɗaya. A ɗauke Nana Aisha daga wajen. To a nan ne a Muhammad ibn Abi Bakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya maza maza aka je aka karya wannan haudaj ɗin, wannan darbukar da Nana Aisha take ciki. Aka kama, wato a lokacin akwai waɗanda suke ƙoƙarin riƙe linzamin raƙumin Nana Aisha, shi sa ake cewa yaƙin Jamal, saboda wannan raƙumin da Ummu Aisha take kai. To sai ya zama duk wanda ya riƙe linzamin sai an kashe shi. An kashe mutane da yawa waɗanda suke ƙoƙarin ba Nana Aisha kariya. To a lokacin ne Muhammad ibn Abi Bakar ya umarnin cewa a je a karya wannan haudacin, wannan darbukar. Ana karya darbukar, to shine sai aka ɗauke Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To ana ɗauke ta, da suka ga cewa an ɗauke ta, to sai mutane suka fara girkawa da gudu. To nan ne Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ba da sanarwar cewa kada duk wanda ya gudu kar a bi shi, kuma duk wanda aka ga an ji masa ciwo a ƙyale shi, kar wanda ije ya taɓa wani ko ya kashe shi, kuma kar a ɗauki kayan kowa. To a lokacin da Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya shiga jinyar da ba bai taɓa shiga irin ta ba, ya shiga damuwa ƙwarai da gaske, musamman da izo iga gawar Talha ibn Ubaidillah. Kun san hannunsa a shanye yake guda ɗaya, za mu zo tarihinsa. Dalilin shanyewar hannunsa na dama ranar Uhud ne da aka tarwatse aka bar manzo Allah sallallahu alaihi, da mushrikai suka gano inda manzo Allah sallallahu alaihi suka dinga jefo masa kibiya. Talha ne ya tara hannunsa, duk kibiyoyin a hannun Talha suka kare, manzo Allah sallallahu ko kibiya ɗaya bata same shi. Tun daga lokacin hannunsa ya shanye gaba ɗaya. Shi yasa sahabbai suna cewa Uhud gaba ɗaya ta Talha ce. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Da ya ga takobinsa, ko kuma da Sayyidina Ali aka zo masa da cewa ga wani ya zo yana sallama zai shigo. Ya ce waye? Aka ce Amr ibn Jarmuz. Kuma ya zo maka da bishara ne cewa ya kashe Zubairu, ya ma taho da kayansa da ya kashe shi. Sai yake cewa ku yi masa bishara da cewa shi ɗan wuta ne. Bashir qatil ibn Safiyyah bin nar. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane annabi yana da ɗan gaban goshi, ɗan gani kashi, ɗan agaji. Yace to ni nawa shine Zubair ibn al-Awwam, kuma ya kashe shi. Sai na ya ce ba na buƙatar in gaji shi. Da na ɗaya ɓangaren da ya musu sallah, ƙurar yaƙi talafa, aka samu daidaito. Ya je ya zauna da Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, suka ƙara fahimtar juna. Sannan sai gwamnati al'amarin kisan Sayyidina Usman nan gwamnati za ta yi a lokacin da ya dace. Amma yanzu tun bayan kashe Usman akwai An-Nu'man ibn Bashir ibn Sa'ad Al-Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Ya tafi da rigar Sayyidina Usman da aka kashe shi da ita. Rigar Sayyidina Usman da aka kashe shi da ita, jike da jini sharkaf, da kuma 'yan yatsun Na'ilatu bintul Furafisa matar Usman wanda aka sare mata su lokacin da ta zo ba Usman kariya. An saka su a cikin abu, ya tafi da su Sham. Domin Sham tana ɗaya daga cikin garuruwa masu ƙarfi a daular musulunci. To kuma a lokacin Muawiya shine gwamnan Sham. Lokacin da aka je aka gaya wa Muawiya cewa labari ya isa musu cewa an kashe Usman, aka tafi kuma da wannan riga aka rataye ta a masallacin Dimashq. Mutane suka zo suna kuka. To a lokacin ba wani wanda yake da tunanin cewa to ya ya kamata a yi a koma zuwa ga Amirul Mu'minin. Ina ai nan take kowane ko sai ga sama da mutum 50,000 kowa ya kawo sunansa da kansa cewa to fa su a shirye suke, wanda duk ya kashe Usman ko a ina yake za a tafi da su a nemo shi a kashe shi. Kun san idan a hankali ya tashi, idan ba Allah ya kawo luɗufi ba, mantawa ake da kowace irin ƙa'ida da doka. Shi yasa wajibi ne a dinga control ɗin tashin hankali a duk inda yake, kar ma hankalin ya tashi. Domin in hankali ya tashi akan rasa yadda za a yi a shiga cikin garari iri daban-daban. To sai na Aliyu ya ji labari, to sai ce to ya zama wajibi su ma mutanen Sham ba aike za mu su ba, za mu tashi daga nan ne mu je mu isar musu kuma mu sanar musu da cewa wannan ra'ayin nasu na ɗaukar fansa ba shine daidai ba. Abin da yafi shine tukunna ba mu ji labarin sun yi wa gwamnati mubaya'a ba. Su yi wa gwamnati mubaya'a sai a haɗu da gwamnati a ga yadda za a cimma al'amari. To kuma can labari ya isa ƙasar Sham ga abin da ya faru a Basra. Sai al'amuran suka sake dagulewa. To a nan ne Sayyidina Aliyu Allah ya ƙara yadda a gare shi ya aiki Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da wasiƙa da saƙo zuwa ga Muawiya akan cewa to ya zama wajibi Muawiya da waɗanda suke tare da shi su sallama wannan al'amari, su zo a haɗu gaba ɗaya a yi aiki tare, su ajiye tunaninsu na cewa za su ɗauki fansa, ba su ne ke da alhakin ɗaukar fansa ba, gwamnati ita take da alhakin ɗaukar fansa. To da ɗan saƙo ya isa zuwa ga Muawiya, shi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, to a nan ne Muawiya ibn Abi Sufyan Allah ya ƙara yadda a gare shi sai ya tara manya-manyan mutanen da suke wajen, kuma a ciki akwai manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akwai irin su Amr ibn al-As Allah ya ƙara yadda a gare shi, da wasu daga cikin manya-manyan sahabbai. To sai aka je aka ce ga saƙon da Sayyidina Ali Allah ya ƙara yadda a gare shi yayi. To Muawiya sai ya tara su gaba ɗaya. Da ya tara su sai ya ce musu to ga saƙo da ya zo daga Aliyu ibn Abi Talib, me kuka gani? To a lokacin kusan gaba ɗayansu ko kuma mafi yawansu suka ce to a gaya wa Sayyidina Aliyu za su yi mubaya'a amma da sharadi. Sharadi na farko, sai an yadda kafin su yi mubaya'a mun ji labari akwai wane da wane an taho da su a cikin tawagar nan, a tsaida da komai a kashe su, sannan a nemi sauran a kakkashe su, ana gama kashe su za mu yi mubaya'a. Shikenan an gama. Ko kuma idan kai ba za ka kashe su ba, ka ba mu dama mu shigo mu ɗebe su da kanmu mu kashe su, shikenan qadiya ta kare. Yanzu kai kana ganin a matsayin Sayyidina Aliyu na jagora zai da wannan ra'ayi? Me da shi? Wasu suna ganin cewa Muawiya ibn Abi Sufyan Allah ya ƙara yadda a gare shi yayi sha'awar yayi wa Sayyidina Aliyu huruji. Ko kusa Muawiya ibn Abi Sufyan ba yayi niyyar yi wa Sayyidina Aliyu huruji ba. Abin da ya faru shine Shi Muawiya yana ganin cewa akan gaskiya yake. A Sayyidina Aliyu ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake kan kuskure, dan haka yayi ƙoƙarin dawo da Sayyidina Aliyu kan daidai a yanda shi Muawiya yake gani kenan. Al-Imam Ibn Asakir ya rawaito da Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, wal athar zakarahu adh-Dhahabi aidan fi Siyar A'lam an-Nubala, daga Abu Idris al-Khawlani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Abu Idris ya ji sun samu Muawiya yake ta yi munaza'a da Aliyu har ku yi sa'insa, har ku shiga cikin rikici, bayan ka san dai halifanci Aliyu ne ya fi cancanta da halifanci fiye da kowa. Sai Muawiya ce, ni ban taɓa jin a raina cewa daidai nake da Aliyu ko na wuce shi, kuma ba na rikici da Aliyu akan shugabanci. Abin da nake rikici da Aliyu a kansa shine kuma bisa zalunci aka kashe Usmanu, kuma Allah yana cewa wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wanda duk aka kashe shi bai ji ba bai gani ba, to ina waliyinsa? In ya ce ga ni, sai Allah ya ce to faqad ja'alna, haqiqa mun sanya, li waliyihi, ga waliyin wannan ɗaya daga cikin ƴan uwansa na ɓangaren uba, domin ba shi sultanan, dama ta je nemi haƙƙin jinin ɗan uwansa. Wanda in ba haka ba sai rikici ya zo, sai a yi taɓarna. Fala yusrif fil qatl, kaka ce to wallahi tunda aka kashe ɗaya sai mun kashe 10. Ya je nema, innahu kana mansura, lalle za a taimake shi akan wannan kudiri nasa. Yace to ni abin da na fito nema kenan. To sai na Aliyu ya ki yarda, suka ce to ko in ko ba haka ba, to takobi shine tsakaninmu da ku. To sai na Ali ya ce to in ku daga takobi ai mu muka fi ku cancanta. To wannan shine dalilin da ya kawo rikicin yaƙin Siffin, wanda Siffin din wato wani gari ne wanda yake tsakanin Raqqa da kuma wato Raqqa ta ƙasar Suriya ta yanzu. Saboda a lokacin shi Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Sayyidina Muawiya din, shi Aliyu ya taho daga ƙasar Iraki, shi kuma Muawiya yana cikin Sham. To sun zo Sham ɗin kusa da Raqqa, a nan ne aka yi arangama tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya a watan Safar na shekara ta 37 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan yaƙin da aka buga tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya ya janyo an yi asarar rayuka masu tarin yawa. An buga kwanaki. A ranar 1 ga watan Safar, Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya fito, shi ma Sayyidina Aliyu ya fito, aka yi 2 ga watan Safar har zuwa rana ta 7, aka yi rana ta 8, aka yi rana ta 9. To a wannan yaƙin da aka yi ne an samu asarar rayuka da yawa. To sai zanto mafiya yawan mutanen da aka kashe mutanen ɓangaren Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Daga baya suka nemi cewa a ji tsoron Allah, a tsaya a ɗauki littafin Allah, a yi hukunci da littafin Allah, a ga shin wannan matsala da aka samu saɓani a kanta, me gaskiyar al'amari, me Allah ya ce, wani irin umarni Qur'ani ya game da yadda za a raba wannan matsalar. La'alla mu ne da kuskure, la'alla ku ne da kuskure, kowanne yana da aƙida. To sai na Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bayan ya ji wannan, to shine sai aka ce to, sai ya ce ya yarda. To da ya ce ya yarda, sai aka ce to shikenan, kowane ɓangare ya fito da mutum ɗaya daga ɓangarensa, su je su zauna su tattauna wa'annan mutane biyu, su duba littafin Allah, su duba koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zo mana da sakamakon zaman su domin mu tabbatar da me ya kamata. To a ƙarƙashin wannan abu da ya faru, wannan yarjejeniya da ta faru, sai Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ba da Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Shi kuma Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya ba da Amr ibn al-As. Shi ne aka umarce su da su je su zauna domin tattaunawa akan wannan abu da ya faru, da kuma duba maslaha, da kuma duba me ya kamata a yi domin dawo da al'umma akan godabe na zaman lafiya. Shine suka tafi da shi Amr ibn al-As ɗin da kuma Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari domin tattauna wannan matsala. To ƙarƙashin wannan an rawaito maganganu da yawa na ɓatanci ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda malamai da yawa sun iya bakin ƙoƙarin su wajen yin raddi da mai da martani akan wayannan miyagun maganganu da ake rawaitowa cewa an zauna da Amr ibn al-As da Muawiya da Abu Musa al-Ash'ari. Wai shi sai suke so su nuna, musamman ruwayoyi na yan Shi'a suke so su nuna cewa Amr ibn al-As wani mutum ne makiri, munafiki, annamimi, wal iyad billah. Shi kuma Abu Musa al-Ash'ari wani mutum ne dolo, sakare, mara fahimta. Wai da suka zauna sai aka tattauna, to sai suka haɗu akan cewa to a haɗu a kashe wannan magana ta hanyar cire Sayyidina Ali da Muawiya. Kawai a sauke Aliyu daga wannan mukami na Amirul Mu'minin, a sauke Muawiya daga wannan mukami na jagorancin mutanen Sham. Mutane su zauna su zaɓi wanda ya fi dacewa ya musu jagoranci. To akan sai suka haɗu, wai wannan fa a ruwaya ta ƙarya kenan, cewa to sai a zo gaban jama'a a faɗa, tunda an yi alƙawari akan cewa duk hukuncin da suka yanke shi za a ɗauka. To shine wai sai Amr ibn al-As sai Amr ibn al-As ya ce da Abu Musa al-Ash'ari to shi ya fara. Wai sai Abu Musa al-Ash'ari ya fara tashi ya ce to a matsayina na wakilin Aliyu na sauke Aliyu ibn Abi Talib kuma na sauke Muawiya. Wai Amr ibn al-As kuma yana tashi sai ya ce to ni ma na taya shi sauke Aliyu amma na tabbatar da Muawiya. Wannan sai ya sa sai da fitinar ta zama sabuwa. To wannan ƙarya ne, domin wani abin da ya yaɗu, idan muka koma cikin littattafai za mu ga al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya kawo wannan kissar, Ibn Kathir ya kawo ta a cikin al-Muqaddima, Mas'udi a cikin Tarikh, Yaqub a cikin al-Ma'rifa, da yawa daga cikin mu'arrikhuna sun kawo wannan kissa. To amma duk inda aka kawo ta isnadi, in ka kalli waɗanda suka rawaito ta din zaka ga dama in ma sun faɗi haka ba su mai da biki ba. In sun faɗi haka ba su mai da biki ba, saboda isnadin ya tattara ne a ƙarƙashin mutanen da suke mutane ne lalatattu tambaɗaɗɗu, wanda Ibn Jarir al-Tabari dama a muqaddimar tarikh ɗinsa ya gaya maka cewa ba zai dinga duk hadisi ya duk kissa ya kawo maka ita ce maka ga hukuncin ta ba, a'a, zai dogara ne da duk abin da aka rawaito, ko ya inganta ko bai inganta ba, in dai an rawaito shi ya biyo ta kansa to zai kashi. Amma ka sani a cikin marawaita akwai irin su wane da wane da wane wanda kawai ka gansu ma a cikin ruwaya alama ce ta cewa ruwaya ƙarya ce ko kuma bata inganta ba. An gane ko? To daga cikin waɗannan mutane akwai Abu Mikhnaf Lutu ibn Yahya. Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya, wanda shi wannan Lut ibn Yahya din, Imam Zahabi a cikin tarikh, a cikin Mizan al-I'tidal fi naqd ar-rijal, yake cewa akhbari talif, wato masanin labarai ne da tarihi, amma talifun, lalatacce ne. Wanda wannan talif tana ɗaya daga cikin lafuzza da ake yin jarhi da su na ƙarshe, wanda da aka ce masa talifun to kamar a ce masa kazzabun ne, maƙaryaci ne. La yusaqu bi riwayatihi min al-ikhbariyyin at-talifin.
Ba a amincewa da ruwayarsa, yana cikin masu tarihi lalatattu. Yake cewa la yufaqu bi, tarakahu Abu Hatim wa ghayruhu. Abu Hatim ya masa hukunci da cewa matruk ne. Imam ad-Daraqutni, Allah ya tsanta da rahama, yake cewa da'ifun, mutum ne mai rauni. Ibn Ma'in kuma ya ce laysa bi thiqa, ba amintacce ba ne ba. A wata ruwaya kuma ya ce laysa bi shay'in, ba a bakin komai yake ba. Saboda haka wannan kissa ta cewa Abu Musa al-Ash'ari ya cire Sayyidina Aliyu, ya cire Muawiya, amma Amr ibn al-As ya cire Sayyidina Ali ya cire Muawiya, wannan ƙarya ne. Domin ai ba ca aka ce su je su duba Aliyu da Muawiya sun cancanta ko su cancanta ba. Ca aka ce su kalli abin da ya haɗa rigima. Kuma ai ba rigima ce akan halifanci ba, rigima ce akan maktalu, akan hukuncin zartar da hukunci akan waɗanda suka kashe Usman. Kuma sun yi ijma'i gaba ɗaya akan cewa eh, lalle waɗanda suka kashe Sayyidina Usman sun cancanci a musu hukunci na shari'a musulunci. Saɓanin shine Sayyidina Ali yana ganin a jinkirta, su kuma raguwar su Muawiya suna ganin a yi shi yanzu. Al-Imam Al-Qadi Abubakar Ibn Al-Arabi Al-Maliki yake cewa a da yawa mutane sun yi gaban kansu akan wannan kissar ta naɗa mutane biyu da aka yi, Amr ibn al-As da kuma Abu Musa al-Ash'ari. Tahakkama an-nasu fi at-tahkim fa qalu fihi ma la yardahu Allah. An samu sun faɗi maganganun da Allah ma ba zai yarda da wannan maganganun ba. Yake cewa wa idza lahastumuhu bi ainil muru'ati duna diyana, ya ce yanzu ma bar magana cewa mu musulmai ne, a ajiye maganar musulmai ne, hatta kafirai ma masu mutunci waɗanda suke da nutsuwa da mutunci, da za a ce ka kalle shi da ido na nutsuwa da mutunci, to ra'aytum annaha sakhafatun hamala ala satriha fil kutubi fil akthari adamu din. Wato za ka ga wauta ce wanda rashin addini ne ma ya janyo har waɗansu suka ruɗu da wannan magana. Wa fil aqal jahlun batin, in kuma mun musu adalci, mafi karanci abu ce jahilci ne zai sa haka yadda da wannan. Wallazi yasihhu min zalika, abin da yake magana ingantacciya shine ma rawal a'immatu ka Khalifa Ibn Khayyat, abin da manyan malaman tarihi suka rawaito kamar Khalifa Ibn Khayyat a cikin tabaqat nasa, wa Daraqutni da al-Imam ad-Daraqutni, abin da suka ce lamma kharaja ta'ifatu al-iraqiyyatu 100,000. Kun ga lokacin da aka ce Sayyidina Aliyu ya kawo mutum ɗaya, aka ce Muawiya ya kawo mutum ɗaya, to a lokacin an samu mutane dubban dubata waɗanda suna tare da Sayyidina Aliyu cikin mutanen Kufa. Sai suka ce yaya za a yi abin da mutane masu tarin yawa suka haɗu aka yi wai a ce mutum biyu ne za su yi hukunci? Sai suka ce la hukuma illa lillah, mu ba mu yarda ba, ba wani wanda zai yi hukunci, hukunci ba a hannun kowa yake ba, shi sai a hannun Allah yake. To wannan faɗin la hukuma illa lillah din shine farkon kissa samun khawarij, shine farkon sufar abin nan kissar samun khawarij. Al khawarij jam'u khariji, al khariji kuma ismun ko sifatun liman kharaja ala Ali ibn Abi Talib, wa'anda suka fita suka ce to mu yanzu mun dawo daga rakiyar Aliyu dan Abi Talib, mu ma bu ma mu yadda da shi a matsayin shugaba, kai muna shakka ma a musuluncinsa, haka suka ce. Me yasa? Saboda suka ce saboda ya ɗauki mas'ala ta hukunci ya yadda a bawa mutum ɗan adam, alhali kuma Allah ne mai hukunci. To tunda ku suka kafirta Aliyu, Allah ya kare ta gare shi, ai min babu Allah su kafirta Muawiya. Suka ce to shi ma Muawiya ɗan uwan ɗayan ne, tunda ya yadda da qadiyatu tahkim, to shi ma ya fita daga musulunci. Wanda duk ya yadda da abin da Aliyu ya yadda da shi da abin da Muawiya ya fita da shi, shi ma ya fita daga musulunci. Sai suka zo da wannan magana ta la hukuma illa lillah. Za mu zo mu ji a karatu na gaba inda suka je suka taru, sun taru a wani waje da ake kiransa, wani ƙauye da ake kiransa Al-Harura. Wannan ƙauyen da suka haɗu a nan, a wannan ƙauyen shi isa ake kiransu Al-Haruriyuna, su ne ƴan ko Al-Haruriyya, 'Yan garin Harura. Shi kuma wannan Harura ɗin kusa da garin Kufa yake a Iraki. Domin da suka yi bijire suka bar wannan Siffin ɗin, ai sai suka tafi can Harura ɗin suka zauna, sai kuma aka kira su da suna al-Muhakkima, kuma ake kiransu da suna al-Khawarij. Sai zamanto suna da waɗansu sifofi nasu na tsagiranci da rashin mutunci da reni da ganin cewa ba wanda ya iya sai su kaɗai. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wata mata ta zo wajen Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa ina so in tambaye ki ya Ummul mu'minina, wai me isa mata idan suna al'ada da azumi suka sha azumi sai a ce musu bayan Ramadana su rama azumi, kuma me isa in sun yi fashin sallah in sun warke ba a cewa su rama? Kaji ana zaune lafiya. Nana Aisha sai ta kalle ta tace a haruriyatun anti, halanke ma dai daga wannan harura din kika zo, ke ma daga Sambisa kika fito da alama ki, su tasu Sambisan kenan. A haruriyatun anti, shin ke ma cikin tsagerun nan daga nan kika fito? Yadda ce to mun kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ma da muke matansa muna yin al'adar nan, mazala bai taɓa cewa mu rama sallah ba mun yi fashin sallah, azumi muka san ana rama. Da shine aka kira su da suna haruriya. To abinda wannan Ibn al-Arabi Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya ci kansa rama, al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa lamma kharajat ta'ifatu al-iraqiyya 100,000, lokacin da aka samu mutum 100,000 mutanen Iraki, washamiya mutanen Sham kuma 70 aw 90 alfan, mutum 70,000 ko 90,000, wa nazalu ala al-Furat, suka sauka a wani wuri kusa da kogin Furatu, ƙoramar Furatu da ake kiran wajen Siffin. Iqtatalu fi awwal yawmin, a ranar Talata, ranar farko aka yi gumurzu alama in faghalaba ahlul Iraqi alaihi, a lokacin mutanen Iraki suka ci nasara. Thumma altaqaw yawm al-arbi'a, sannan ranar Laraba ita ce rana ta biyu, aka li sab'in khalawna min safar, a ranar 7 ga watan Safar a sanata 37, ranar a shekara ta 37, da kuma ranar Alhamis da Juma'a da kuma daren Asabar. Wa rufi'atil masahif min ahli Sham wada'u ila sulhi, mutanen Sham, mutanen Muawiya suka daga alqur'anai, aka yi kira cewa a zo a yi sulhu. Wa tafarraqu ala an taj'ala kullu ta'ifatin amraha ila rajulin, gaba ɗaya suka haɗu akan cewa to ku mutanen Sayyidina Ali ku kawo mutum ɗaya ya wakilce ku, ku mutanen Muawiya ku kawo mutum ɗaya ya wakilce ku, hatta yakuna ar-rajulani yahkumani bayna ad-da'awiyyin bil haqq. In so wayannan bin su je su zauna su fito da hukunci akan da'awar wayancan da wayancan, a fito da hukunci na gaskiya. Fa kana min jihati Ali Abu Musa, wa min jihati Muawiya Amr ibn al-As, ko Amr ibn al-As haka ne. Wa kana Abu Musa rajulan taqiyan faqihan aliman. Kaji magana Ahlus sunna. Abu Musa mutum ne mai taqwa, masani, mai fahimta. Wa za'amat at-ta'ifatu at-tarikhiyatu ar-rakika annahu kana ablah. Amma wasu rikirkitattu marasa kan gado cikin masu rawaito tarihi wai suna cewa Abu Musa wai wani sakarai ne, da'ifur ra'ayi, makhdu'an fil qawli, ba shi da ra'ayi miƙaƙƙe, an yaudare shi. Wa anna Ibn al-As kana zada ha'in wa arabin, amma Amr ibn al-As fa dama yana da makirci da wata buƙatar sa a zuci, hatta darabat al-amsal am hatta darabat al-amsal bi dahaihi, amma zaka ji ana buga misali da makirci irin na Amr ibn al-As, ta'kidan lima aradat min al-fasadi, saboda ƙarfafa abin da suke so su tabbatar na banna. To ittaba fi zalika ba'd al-juhali ba'dan, sai aka samu wani sashen jahilai suna bibiyar jahilai akan wannan. Wasannafu fi hikayatin, aka dinga wallafa hikayoyi almara. Wa qalu, suke cewa innahuma lamajtama'a bi azrah min dawmatil jandal, Lokacin da suka haɗu a wani waje da ake kiransa Daumatu Aljandal, wata fawaza, suka tattauna, ittafaqa ala an yakhla'a ar-rajulaini, sai suka haɗu akan cewa wai su cire. Ya hakaito wannan hikayar da ake faɗa. Ibn Arabi yake to hadha kulluhu kadhibun sura, wannan ƙarya ce. Ma jara minhu harfun qattu, wannan makircin da ake rawaitowa ba abin da ya faru. Wa inna ma huwa shay'un akhbarahu anhu al-mubtadi'atu, yan bid'a ne suka kulla suke ba da labari. Wada'atu tarihiyyatu lil muluk, aka samu 'yan su masana tarihi su kuma suka ƙirƙiri maganganun suka ringa karantawa sarakuna. Fatawarathu ahlul majannati wal jaharati bi ma'asi llahi wal biɗa. Summa zakaru ma rawahu ad-Daraqutni. Yau wato sannan abin da Imam ad-Daraqutni a cikin yawa shi abin nan shi Ibn al-Arabi din ya faɗi abin da yake Daraqutni ya kawo da Ibn Asakir ta hanyar Abdullah ibn Mudarib ko Ubaydullah ibn Mudarib daga Hussein ibn al-Munzir yake cewa lamma azala Amr Muawiya jaa Hudayn ibn al-Munzir فضرب فسطاطه قريبا من فسطاط معاوية، فبلغ نبأه معاوية فأرسل إليه فقال إنه بلغني عن هذا أي عمرو كذا وكذا، فاذهب فانظر ما هذا الذي بلغني عنه. Zuwa dai ƙarshen abin da ya faɗa. Magana ta gaskiya shine zaman da suka yi sun tattauna akan abin da shine maslahar musulmi. Dan haka shi yasa malamai suka kawo, kamar yadda shi wannan Ibn al-Arabi din, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo, da ba mu da lokaci na kama ana nuna mun lokaci yayi da za mu kawo. Amma maganar cewa wai an zauna an ce a cire Muawiya, a cire Amr ibn al-As, ba abin da ya kawo su ba kenan. Wannan tahkimin da aka yi shine ya haifar da ƙungiya ta Khawarij, wanda wannan ƙungiyar su ne suka yi sanadiyar shahada Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shine maudu'in karatun mu sati mai zuwa, Allah ya so ya yarda, akan Khawarij da aran gama su da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, zuwa ga ƙarshen lokacin da suka kashe shi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.